Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga masu kallon mu. Bisa al'ada, wannan shiri ne wanda ke ƙoƙarin amsa tambayoyi, ya yi duba na tsanaki a irin ƙorafe-ƙorafe da kuke turo mana da shi. Yau ma mun ziyarci shafinmu na zumunta, a inda muka samo ƙorafi da shawarwari masu ɗimbin yawa. Yau zan fara da ƙorafin da muka samu daga wajen Ma'azu Tarkunya, inda yake cewa wai shin Arewa 24 me mutanen Bauchi suke muku? Ina kallon shirye-shiryen ku amma ban taɓa ganin Bauchi ba ko wani abu da ya shafi mutanen garin Bauchi. To a sai aka yi sa'a, faɗuwa ta zo daidai da zama, domin mutanenmu, ko kuma in ce ma'aikatan Arewa 24, sun kai ziyara garin Bauchi, inda suka tattauna da mutane, suka duba al'adunsu da yadda suke zamantakewarsu. Shi ko Ma'azu Tarkunya cewa ya salam Arewa 24, ni Ma'azu Tarkunya ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara haskaka ku ya kuma haɗa kanku, amin. Tambaya ta, wai laifin me muka muku mu mutanen Bauchi? Ina bibiyan shirinku amma bana ganin na Bauchi, sai an jima.
To Malam Mu'azu Tarkunya, mun ji daɗin wannan tambaya taka, ko kuma in ce ɗan ƙaramin ƙorafi ma. Don kuwa wannan tambaya taka ta zo daidai akan gaba. Don kuwa makon da ya wuce tawagar shirin Gari Ya Waye suka yi tattaki tun daga garin Kano har izuwa garin Bauchi. Ba mantawa aka yi da garin Bauchi ba da ma kuma sauran garuruwa. In har ku manta ba, tashan nan dai Arewa 24 take, ba wai ta Kano ce kaɗai ba. Don haka tawagar shirin Gari Ya Waye ta shiga garin Bauchi, duk wani kusan lungu da saƙo duk mun shiga, ba ma wai iya cikin garin Bauchi ba, a'a, har su Yankari mun je, su garin Dass duk mun je. Sannan kuma karɓa da mutanen Bauchi suka mana, a gaskiya mun ji daɗin ta, sun karrama mu kuma mun dawo muna kewarsu. Mun je gurare su kansu a cikin garin, unguwanni irin su Wunti, mun je su Jahun, duk mun yi ayyuka. Don haka mutanen garin Bauchi da ma sauran masu kallon mu, ina mana ko in ce ina muku albishir da cewa za ku ga sababbin abubuwa ƙayatattu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da muka ɗauko muku duk daga garin Bauchi. Kuma ina ƙara muku wani albishir na cewa ba wai garin Bauchi kaɗai za mu tsaya ba, a'a, hatta wasu garuruwan ma na arewacin Najeriya duk a hankali za mu ziyarta, kuma duk za ku ga abubuwan da za mu zo muku da shi. Don haka zan ce ku ci gaba da kallon Arewa 24 shirye-shiryenmu don kuma nishaɗantar da ku da ilmantar da ku. Mun gode.
Shi kuwa muku tafi Nasiru Hamza cewa salam, gaskiya dandalin nan yana burge ni, musamman shirye-shiryenku na rana. Don Allah ba ku da wani dandali a WhatsApp? Don Allah idan kuna da shi ga lamba ta.
A to, magana gaskiya, a muku tafi ba mu da wani dandali bayan Facebook wanda muke wato jin koke-koken magoya bayan mu, domin daman duk wasu masu kallon mu an ware Facebook ne domin su faɗi ra'ayoyinsu su kuma faɗi kurakurai da muke da shi. A yanzu ba mu da WhatsApp, amma muna da shi na ma'aikata na gida wanda muke muhawara, muke sukan ayyukanmu da kanmu domin mu gyara mu kuma inganta abin da muke kawo muku. Amma ban sani ba, nan gaba mai yiwa ya Allah hukumar genan ta so za ta iya samun da wannan fili, amma a yanzu haka ba mu da shi, sai dai a ci gaba da haƙuri a rinka amfani da wato Facebook.
Shi kuwa Sunusi Umaru Asmani cewa Arewa 24 shirinku yana matuƙar burge ni, tambaya ta ita ce wani tanadi kuke mana ganin cewa Ramadan ya zo? Sako daga Sunusi Umar ɗan Nijar mazaunin Ghana.
To Sanusi, abin da za mu iya ce ma shine a wato Arewa 24 muna da wato shirye-shirye na musamman domin azumi. Domin kamar yadda ka sani, akwai drama da ake yi wato mai suna Daɗin Kowa, wacce take faɗakar da al'umma. So a cikin wannan drama wato akwai wato ɓangarori da muka yi. Duk kusan wanda za a wuna a cikin watan azumi za su zo muku wato da batutuwa suka shafi azumi na barkwanci da kuma masu faɗakarwa a cikin wannan drama. Wanda ba wai azumi kawai ba, a cikin wannan drama hatta episode ɗin da za a nuna, wato kashin da za a nuna a cikin sallah, zai zo muku da bukukuwan sallah a cikin wannan episode. Sannan bayan wannan akwai filayen girke-girke da aka wato za a shirya na musamman domin a ringa koya matanmu da suke gida wato yadda ake girke-girke na zamani da kuma wasu abubuwa ma da ba sani ba, domin su alkinta abincin mazajensu da masoyansu da kuma yan uwa baki ɗaya. Banda filin girke-girke, akwai shirye-shirye na musamman waɗanda ake yin su na ƙasashen ƙetare, wato kamar yadda ake yin azumi a ƙasashen duniya. Alal misali, ya Allah kai ka saba shan ruwa a nan Najeriya, gane ke shan ruwanka, to a wani shirye-shirye za ku ga yadda ake shan ruwa ko a Chadi ko ga yadda ake azumi a Bulgaria. Wasu mutane suna ganin kamar ma ba musulmi a ƙasashen Turai.
To a wannan shirye-shirye za ku ga cewa a shirye musulmi suna da yawa, kuma ƙasashe irin su wato Bulgaria, irin su London, kamar Ingila kenan, irin su Italiya, Rome, da akwai musulmi. To za ku ga yadda su ma suke shan ruwansu a cikin duka wannan shirye-shirye da ake yi. Bayan wannan waɗannan kuma akwai shirye-shirye na musamman shi ma duka idan azumi, wanda insha Allah a wannan tasha tamu a yanzu haka muna nan muna ta ƙoƙarin harhaɗa muku tashe, wanda shi ma kusan ko da yaushe muna fatan in zai yiwu wato mu rinka nuna wato kashi daidai kowace rana, ma'ana za a nuna tashe daban da kuma wanda bai kama da wanda za a nuna aka nuna jiya ba. To bayan wannan shirye-shirye dai muna da wasu shirye-shirye masu ɗimbin yawa, wanda kusan duk shirye-shiryen da za mu yi a cikin azumin watan Ramadana wato akwai duk suna da alaƙa da azumi ne ma baki ɗaya. Zai wahala ga wani shiri a cikin watan Ramadana ɗin nan in ka ɗauke shirye-shiryen wasanni da wasu 'yan tsirari wanda ba su da alaƙa da Ramadana.
A wannan shirin ina son zan yi wata muhimmiyar sanarwa saboda wani sabon shiri da muka shirya shi saboda azumi. Wannan shiri na musamman ne domin ku masu kallon mu don jin daɗin ku. Mun gode ƙwarai da yadda kuke zauna kuke ba da haɗin kan kallon shirye-shiryenmu, shi yasa har muka zage dantse muka kawo muka ƙirƙiri wannan shiri, muka zaƙo zaƙaƙƙun masu girki ake cewa ko magirka ƙwararru wanda suka ƙware a cikin harkar girki kuma shi suka karanta, don su zo su riƙa kawo muku girke-girke wanda dama shi lokacin azumi ya gaji ɗan kwaɗayi da saboda mutum ya wuni da yunwa da sauransu, so wajen shan ruwa mutum zai so ya ɗan ci wani abu da ba shi ya saba ci ba. Kowannen mu dai ya san lokacin azumi lokaci ne na kwalama, na sha'awa, don haka girke-girke na nan na musamman, na masu ƙarfi, na masu daidai ƙarfi, na masu ƙaramin ƙarfi, kowa wanda ɗan girki wani wanda ba zai wuce maka ₦500 ba yana nan, duk mun tanada domin ku saboda jin daɗin yadda kuke ba mu haɗin kai, shi yasa za mu kawo muku wannan shiri. Don haka ina kwaɗaitar mu da masu kallon mu sai ku kasance tare da mu Arewa 24 don ganin wannan shahararren shiri wanda muka sa ma suna A Sha Ruwa Lafiya.
Shi kuwa Kasim A. Adam cewa ya assalamu alaikum Arewa 24. Ni Kasim daga jihar Borno a can Maiduguri, ina godiya a gare ku da kuka tashi kuka tsaya akan matasa da kuma Breakfast Show. Gaskiya Breakfast Show ina ilmantar da mu sosai, muna godiya da haka. Gaskiya shawara ta a gare ku ita ce, da kuna fassarawa da Turanci a ƙasan tunda ba Najeriya ne kaɗai suke kallon ku ba, idan da damar hakan ina ganin da zai fi. Arewa 24 Allah ƙara muku ɗaukaka, kuma Allah ƙara muku ilimi akan aikinku. Amin ya rabbal alamin.
Malam Kasim A. Adam, mun ji daɗin wannan shawara da ka bayar, kuma wannan ya nuna cewa kai ma'abocin kallon wannan tasha tamu ce ta Arewa 24, kuma musamman wannan shiri namu na Gari Ya Waye. Amma abin da nake son ɗan ma ƙarin bayani shine ita wannan tasha ta Arewa 24 tasha ce da aka shirya ta musamman don Hausawa da kuma masu jin Hausa waɗanda suke ko cikin ƙasarmu ta Najeriya ko kuma sauran ƙasashe da suke Afirka ko kuma duniya gaba ɗaya. Saboda haka ita tashar an yi ta ne musamman saboda Hausawa ko kuma masu jin Hausa. Amma shawarar da ka kawo ba wai ta ɓaci ba ne. Wataƙila idan a lokaci ya faɗaɗa, harkar ta daɗa ci gaba sosai, mun samu na'ura da za ta iya mana wannan aiki cikin sauƙi, to wannan shawara taka insha Allah za mu duba, za mu ga karɓuwarta a wannan lokacin. Amma a yanzu a yi haƙuri da harshen Hausar da muke kawowa da kuma sauraronmu da kuke yi da kuma ba mu lokaci da kuke yi. Ƙarin bayani da nake so in maka shine idan kana kallon talabijin na duk duniya gaba ɗaya zai yi wuya ka ga ana samun wannan fassara da kake ƙoƙarin a dinga fassarawa. Amma da yake kullum muna so Arewa 24 ta zama ita ce ta ɗaya, ba a Najeriya ba, ba a arewacin Najeriya ba, ba a Afirka ba, a duniya gaba ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu ga ta yaya za mu yi mu iya kawo wannan na'ura za ta dinga mana fassara don mu zama mu ne na ɗaya da za mu fara muna nuna shirye-shiryenmu ana fassara shi kuma cikin Turanci. Da fatan za ka gamsu da amsar da na baka da kuma shawara da ka ba mu da ƙoƙarin ɗauka da muka yi. Ka kasance a cikin masu kallon Arewa 24, musamman wannan shiri na Gari Ya Waye a kowane lokaci. Mun gode.